Kawo mana ci gaba. Allah ka kawo mana arziki.
Amin.
Wannan gwamnati tamu da aka wani fata alheri, Ubangiji Allah ka cika mata.
Amin.
Allah ka cika mata.
Amin.
Allah ka ba su cikakken nasara.
Amin.
Right, Honorable Adamu Aliyu, 'yan uwana 'yan majalisa waɗanda suka samu damar rako mu a wannan tafiya mai muhimmanci, mai martaba babanmu kuma shugabanmu, Bana Gamaru, 'yan uwa da muke tare da sunan 'yan jaridu da sauransu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hakikanin gaskiya, mai martaba, kamar yadda kake gani, wato wannan wani delegation ne, ko kuma in ce wani ainihin jagoranci ne daga jagorancin majalisa ta dokoki ta jihar Zamfara, waɗanga muka ga ya dace mu kawo maka wannan ziyara a daidai wannan lokaci. Hakikanin gaskiya, abubuwa sun ta faruwa wanda muna ta ji abun damuwa ne, abun baƙin ciki ne gare mu a matsayinmu na 'ya'ya na wannan masarauta mai albarka. A koda yaushe muna maganganu tare da shi, wato ɗa a wannan masarauta, wato Honorable Nasiru Abdullahi Maru, yakan koka min da kuma damuwa da muka samu ko kuma muke samu a cikin wannan masarauta da ma wannan gari mai albarka. Kama daga abubuwan da suka faru tun daga abin da ya shafi kashe-kashe, ɗauke-ɗauke da ake ta samu daga ɓangaren wato ɓata gari wanda suke ko kuma suke damun mu a wannan jiha tamu mai albarka. Mun ta yunƙuri mu samu lokaci mu kawo irin wannan ziyara ga wannan masarauta mai albarka domin jajantawa da kuma ainihin ta'aziyya ga ainihin waɗanda abubuwan ya shafe su ko kuma suka rasa rayukansu. So Allah cikin ikonsa sai wannan rana muka samu wannan dama, muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan dama mu zo mu kawo wannan ziyara. A hakikanin gaskiya, mai martaba, kamar yadda ka sani, duk abin da yake damun wannan gari mai albarka da wannan masarauta, mu ma a matsayinmu na 'ya'ya a wannan masarauta yana damun mu. Kuma muna mai ba da tabbaci, insha Allah, mu wato a mataki na majalisa muna nan muna iya ƙoƙarinmu da kuma jan hankali ga ainihin ita gwamnati da ta shigo ciki domin a samu a yi maganin wannan matsaloli. Alhamdulillahi, kamar yadda ka sani, Allah ya azurta mu da shugaba wanda yana da zuciya ta yaya za a yi yau ya ga cewa talakawa sun samu zaman lafiya da mai inganci a wannan jiha tamu. Mun yi nasara ƙwarai da gaske samun shi, wanda tun lokacin da aka fara dimokuraɗiyya a jihar Zamfara ba mu taɓa samun irin wannan ba. Mutum ne wanda shugaba wanda zai fito ya nuna cewa lalle talakawa su ne a gaban shi, kuma dan shi dan su yake a wannan wuri, kuma ya tsaya tsayin daka domin ya masa aiki. Mun sani abubuwa suna ta faruwa a wannan jiha, wanda gwamnoni da suka gabata wasu sun hito da nasu tsare-tsare ta hanyar sulhu, ta hanyar duk kowace irin hanya dai domin a ga cewa an kai ƙarshen wannan bala'i. So mai daraja gwamnan jihar Zamfara, kamar yadda ka sani, ya tsaye tsayin daka ya ga cewa ko ta wata hanya insha Allahu sai ya kawo ƙarshen wannan bala'i da yake damu mu a wannan jiha. Wannan shi yasa an neme shi da dama domin ya zo a yi sulhu da waɗannan mutane. To diba da ganin cewa an yi irin waɗannan zama a gwamnatoci da suka gabata, amma cikin ikon Allah ba a samu nasara ba, ko kuma akwai yaudara a cikin irin wannan zamar. Wannan shi ya baiwa shi mai daraja gwamnan jihar Zamfara cewa ƙwarin gwiwa ya tsaya tsayin daka ya ga cewa shi baya cikin wannan sulhu, domin yaudara ce, zalunci ne, Sannan kuma ba hanya ba ce ta kawo zaman ta kawo ƙarshen wannan bala'i. To babban hanyar da ya kamata a ce an bi ita ce ta yadda duk suke ji waɗannan mutane, mu ma muna ji. In tsoron mutuwa muke yi, su ma haka suna tsoron mutuwan nan. In rai ɗaya gare mu, waɗannan mutane su ma rayuka ɗaya gare su. So the only thing da za mu bi mu yi maganin wannan matsala in ne mu yi confronting ɗin waɗannan mutane, wato mu hito mu yi gaba da gaba da su har Allah subhanahu ta'ala ya ba mu iko da galaba a kan su, mu yaƙe su, mu ga cewa mun kai ƙarshen wannan bala'i. Mai martaba, akan wannan, a madadin jagoranci na majalisar dokoki ta jihar Zamfara, muna jajantawa ga abubuwan da suka faru a baya, tun daga ainihin asaruka na rayuka da aka yi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, waɗanda suka rasu a wannan hanya, Allah subhanahu wata'ala ya ji kansu da rahama, Allah ya gafarta musu, kuma Allah ya baiwa wannan masarauta mai albarka haƙuri da juriya da wannan rashi da aka samu. Waɗanda kuma suka ainihin rasa dukiyoyinsu, Allah maye masu da abin da ya fi abin da suka rasa. A wannan, mai martaba, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan karɓa da aka yi mana, kuma insha Allahu muna nan akan bakanmu domin mu tsaya tsayin daka mu ga cewa mun ba da tamu gudunmuwa domin kawo ƙarshen wannan bala'i. Muna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya ga wannan masarauta mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara wa mai martaba lafiya da tsawon kwana da ikon gudanar da mulkin shi akan adalci kamar yadda ya saba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma Speaker da kuma mataimakin Speaker, sauran 'yan majalisar dokoki da kuma wasu daga cikin council members namu, sauran al'umma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah tabaraka ta'ala wanda ya kawo ku wannan masarauta a yanzu, duk da yake ba mu san kuna zuwa ba, amma da yake tsari ne da Allah, kuma haka Allah ya so, to gashi kun taho kuma kun iske mu. Don alal haƙiƙa tsari ne da Allah, don na ne hita sai ga Speaker, gashi honorable ya bugo mini, muna batun wani aiki na har mun gama kamun aji, to gashi Allah ya kawo. To Speaker, kamar yadda ka faɗa, babu shakka mu mun san cewa a duk inda kuke, a duk yanayin da kuke ciki, mun san tunaninku da nazarinku yana a kanmu, kuma mun san ƙoƙarin da majalisa ke yi na ganin an samu cikakken tsaro da natsuwa da samun kwanciyar hankali ga al'umma. Mun san ƙoƙarin da kuke yi, kuma akan wannan da ku da mai daraja gwamna muna tsaye, kuma Allah ya sani, da addu'o'inmu da karance-karancen ƙur'ani da muke yi da azumman da muke yi, wanda yanzu nan halin da muke ciki, ina ganin wannan masarauta tamu ana cikin wannan a yau ɗin nan muna ɗauke da waɗannan ayyuka, ba don komi ba, don mu wa kanmu addu'a, mu wa gwamnati addu'a, muku addu'a, mu ga cewa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsala ta hannunku. Don haka abubuwan da na gudana waɗanda suka faru a wannan masarauta, kuma shi mun ɗauka daga Allah ne, abinda kuma Allah ya tsara to ba wanda ya sai hana, kuma sai ya faru.
Don haka mun yi imani da Allah cewa waɗannan abubuwa Allah ya kawo su, kuma mun san Allah zai ɗauke mana su. Kuma mun ga alamu, mun ga haske bisa ga inda aka hito. Don haka fatanmu a nan, yunƙurin da kuke yi da ƙudurin da aka gare ku, to ku ƙara ƙaimi. Aiki ne ba ɗan ƙarami ba gare ku, aiki ne wanda ba mai sauƙi ba gare ku, amma dai idan kun yi nuhin Allah, mun san Allah zai taimake ku kuma zai ba ku nasara. Haka muna kyauta zato mai kyau da irin ƙudurin mai daraja gwamna kamar yadda sifika ya faɗa, da kuma abin da a cikin rayuwa ta yi. Mun san da mu da ku da shi, mun san da ikon Allah za mu ci nasara. Amma kuma mu sani sai mun yi haƙuri. Akwai ƙalubale da yawa, domin in ka ce ka dogara ga Allah, to sai Allah ya jarraba ka. Ba ya ƙyale ka haka nan ka ci nasara. Tunda ka ce ka imani da shi kuma ka dogara ga shi kuma shi ne mai taimakon ka, to yana ƙyale ka? A dole sai an jarraba mu. Saboda haka mu ɗauka cewa jarraba da za ta zo gare mu akan wannan aiki ba ƙarama ba ce. Amma dai mun san insha Allah muna tare da nasara, kuna tare da nasara, kuma abin da kun ka hito da shi, to muna roƙonku da Allah ku riƙe kuma ku cije. Kada a ji tsoro, kada a ja da baya, kada a ji tsoron masu magana, masu magana, kada a ji tsoro. Allah na cewa idan nasara ta yi ta zo, kar makallahu ga malamai da idan nasara Allah ta zo, sannan kuma wato in gaskiya ta zo, ƙarya gudu ta kai, kuma ta fara baza haƙal baɗin. Bashi alhamdulillah, da ba dai duk malamai kuke.
Muna tare da shi.
To kun gani, saboda haka muna fatan da daraja gwamna Allah taimake shi, kuma Allah ya bashi nasara ga duk ƙudurin da yake da shi. Ko kuma muna roƙon Allah ya baku ƙarfin gwiwa na taimakawa da ba da goyon baya. Kuma muna roƙon Allah ya kau da shaiɗan tsakaninku da gwamna, da shi ku ta zama guda domin a cimma abin da ake da buƙata. Wannan ziyara da kuka kawo muna, muna fatan wanda kuka zo lafiya, Allah mai ku gida lafiya. Kuma duk alkhairin da Allah ka ba mai irin wannan aiki, Allah shi ba ku. Muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma wannan tsari da kun ka hito da shi, tsari ne wanda ba a san da shi ba. Gwamnatoci kamar yadda kuka ce sun ta gabata, amma dai ba mu taɓa samun a ce kacankan majalisa ta taso ta zo tana kallon abin da halin da mutane suke ciki a jajanta musu ba. To wannan shi ma wani tarihi ne wanda kun ka ɗauko, wanda muna fatan ku riƙe shi. Dama shi ɗan adam abin da ya kaso kulawa, to duk wanda ka kula da shi zai kula da kai, wanda kuma ya ƙyale ka za ka ƙyale shi. To ku dai sani kuna cikin addu'a ta al'umma, kuna cikin fatan alheri ta al'umma. To muna roƙonku da Allah ku kula da al'umman nan, kada ku ba su baya. Muna godiya, Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya maishe ku gidajen ku lafiya. Da girma sifika, muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna fatan mai daraja gwamna Allah ya damu da shi lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Daga jawabin sarki, da izininka mai da izininka shugabanmu Honorable Speaker, za mu kira Honorable Ibrahim Hegin Maye ya rufe mana da addu'a.
Wallahu kafa uku. Wallahu kafa uku.
Cika da Fatiha. Allah ka ba mu lafiya.
Cika da Fatiha.
Allah ba mu lafiya da kwanciyar hankali.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا.
حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.
Abu ne da ya damu ɗaya daga cikin 'yan uwanmu, wato Honorable Nasiru Abdullahi Maru, wato ɗaya daga cikin memba namu na majalisa, wanda a lokacin da abin ya faru ya same mu, ya gaya mana ga abin da yake faruwa a garin shi. So mun mashi ta'aziyya a lokacin, mun mashi jaje, kuma muka ga ya dace mu taso musamman a madadin ita majalisa kanta mu zo mu yi wannan jaje ga wannan bawan Allah da kuma masarautar Maru baki ɗaya. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala da shi ya kawo wannan abu, shi ya kawo shi, kuma shi ya baiwa wannan bawan Allah dukkan abin da ya rasa. So ya karɓa ne ba don baya son shi ba, kuma ba don ya mashi wani laifi ba. Mu sani jarabawa ce daga gare shi, kuma ya yi ne don ya jarabta shi wannan bawan Allah. So muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sa ya ci wannan jarabawa da Allah subhanahu ta'ala ya mashi. Kuma muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya mai masa da abin da ya fi abin da ya rasa. Waɗanda suka rasa rayukansu a cikin wannan ibtila'i, Allah subhanahu ta'ala ya ji kansu da rahama, Allah ya gafarta musu. Shi kuma Allah ya bashi haƙuri, ya bashi haƙurin cin wannan jarabawa, kuma ya saka ya masa da abin da ya fi abin da ya rasa. Daga ƙarshe, a madadin dukkan majalisar dokoki, muna godiya da wannan karamci da wannan tarbo da aka yi mana. Muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Da ƙarshe za mu gayyato Honorable Nasiru Umaru domin yin jawabin godiya bisa ga wannan karama da aka mishi da zuwa jajanta ma ɗan yanke shi.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala kayan aiki da kuma ma'aikatanmu na majalisa, yan uwa, iyayenmu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ji mai girma speaker zuwa ya zo ya ɗauko tawagashi domin a yi mana jaji na ibtila'in abin da ya samu yayanmu. So muna roƙon Allah ta'ala ya saka mishi da alkhairi, Allah ta'ala kuma ya mayar da alkhairi, Allah ya ji kan wayannan yaran da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ta'ala kuma ya saka mu kowa da mafificin alkhairinsa, Allah ya yi muna dukkan abin da ya dame mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jawabin ƙarshe kenan, za mu gayyato wani daga cikin al'umma na ya sake mana rufe mana da addu'a. Bismillah.
Sake salati. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ka yafe waɗanda yaran su marigayi, Allah ka sa cikin karɓar Arhamar Rahim, ka ji kansu ka rahamar da su. Shi kuma da ya rasa dukiyarsa, Allah ka maye masa da mafifici abin da ya rasa. Allah ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu aminci. Allah ka ba mu zama lafiya. Ka ba mu abinci a cikin gidajenmu da garuruwanmu da wuraren aiki da gonakinmu da bisa hanya. Allah ka kawo mana aminci wannan ƙasa tamu. Su kuma waɗannan shugabanni, Allah ka musu jagora. Allah ka musu jagora. Allah ka kama hannuwansu ga abin da ya daidai gare mu. Allah ka musu taimako. Allah shi maishe su lafiya kamar yadda suka zo lafiya. Allah ya saka ma kowa da alheri. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.